Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na 16. Idanuwana da suka kumbura na ɗaga na kalle sa kafin na ce, "Gobara a gidanmu, amma kike zaune a nan?" Yana ci gaba da magana tare da ciro wayarsa yana danna lambar masu kashe gobara. Daga wajen da muke muna jiyo ƙaurin wuta sosai, kankace mai anguwa ta cika da mutane. Su ko drivers sun dage sai sun fito da mota, aiko mutane sai shiga gidan suke suna salati. Haɗi da tambaya ta ko na kunna wuta a kicin ne. Duk wanda ya tambaye ni amsar ɗaya ce, ban kunna ba, tunda na kasa komai saboda rashin ganin ya Mubin. Abin mamaki, motar da mutanen nan na shiga wutar ta mutu ba tare da an kashe ta ba. Har yanzu ban daina zabura ina yi kamar zautacciya ba. Sai yanzu Abba ya iso a motarsa a can nesa da mu yayi fakin. Kasancewar direba da mai gadi sun dage sai da suka fito da motocin gidan. Da gudu na karasa gurinsa, numfashi na kamar zai ɗauke. Daga nan ban san abin da ya kuma wakana ba, sai farkawa na ganna a gadon asibiti. Bayan na dan fara dawowa daidai na ce, "Abba, ina ya Mubin?" Abba ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, yana nan lafiya lau. Ina ga babansa ne ya tura shi aiki, shi yasa bai dawo ba." Hannuna da ke daure da drip na kalla, kana na fashe da kuka ina cewa, "Abba, ka ce min ya mutu, ba shi da rai, baya numfashi, kawai dai kuna ɓoye min ne." Cikin lallashi da kwantar da murya Abba ya ce, "Ilham, ki kwantar da hankalinki, yana raye." Daga haka Abba ya fice. Kwanan mu ɗaya a asibiti aka sallame ni muka wuce gidan Momi. A halin yanzu bana jin ƙwarin jikina sosai, don ina miƙewa nake jin jiri na ɗiba ta. Zuwa na gidan Mom da kwana 3 na gano wani irin tattalin da ake yi mini, ga kwaɗayin da ke damuna. In har ina son cin abu sai in dinga ji idan ban samu ba zan iya rasa raina. Mom da Rahina da Ruki suna iya bakin ƙoƙarin su na ganin sun dafa min duk abin da nake buƙata. Safiyar Asabar na ji ƙarfin jikina sosai, don har kicin muka shiga da su Ruki muka yi girki. Kullum sai na yi ta kuka ina tambayar su ina yaya Mubin da Ibrahim, sai a ce min wai suna gidan Momi. Da na kaje tambaya washe garin ranar Lahadi na kama hanya zuwa gidan su Momi. Ban sanar da su Mom ba. Zan iya cewa fitar da na yi babu wanda ya sani. A maimakon in wuce gidan su Mom sai na tari a daidaita sahu na wuce gidan su Abba. Ina shiga na buɗe gate ɗin, kasancewar na samu a buɗe, da ƙarfi na shiga ba tare da na yi sallama ba. Ummi da matar Abba na samu a zaune. Ummi na kwance kafarta ɗaure da alamun karaya ta yi. A hankali na ƙarasa tunda na ga halin da suke ciki. Zama ne akan kujera ina cewa, "Umma, me ya samu Ummi?" Umma na kuka rarrafowa gabana. Ummi na kuka ta rarrafo gabana, hannunta riƙe da takarda, ta ce, "Matsiyacin mahaifinki ya sake ni ya huta. Dama burin mu mu gaji dukiya, to gashi ya sake ni. Ni da Ummi mun je gurin boka satin da ya wuce akan a sanya miki gobara, a sanya wasu Mubin hatsari. Mu ne muke kwashe kuɗin ubanki, matsiyata, ki sanar masa mugu." Ummi ta taso tana ɗingishi ta kifa min mari mai zafi, dan har sai da na riƙe kumatuna ina ce mata, "Ni kika mara? An mare ki, mai kika isa ki? Wallahi ko ba yanzu ba sai na ga bayan ki." Na miƙe tsaye ina murmushin takaici kana na ce, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nuna min ƙarshen azzalumai. Wannan shine addu'ar mu ta yi rana. Dama Allah maji roƙon bawan sani." Ina faɗar haka na juya na fice. Kafin in kai bakin gate Umman ta biyo tana wasu irin dariyaku marar daɗin ji. Mai gadi da ke zaune ya tambaye ni, "Lafiya kuwa?" "Oho," na ce ina ƙarawa da gudu. Alamun dai sun nuna Umma ta haukace, ga Ummi bata iya tafiya mai nisa. Ina hanyar zuwa bakin titi muka ci karo da Abba yana karyo kwana, yana gani na yi fakin a gefe. Cikin sauri ya fito yana cewa, "Ilham, me ya kawo ki gidan nan? Me yasa kika zo?" Tashi ɗaya na sa kuka ina cewa, "Abba, ashe su ne sanadiyar gobarar mu har da hatsarin siyaya." Abba ya riko hannuna kafin ya ce mu je mota. Muna shiga Abba ya ce, "Wallahi Ilham, na yi nadamar auren Harira, wato Umma. Na rasa dalilin da yasa na aure ta. Ko da yake Allah ya nufa. Ina zaune na ji alert an cire min 600,000 a banki na. Na dawo gida na nemi ATM na rasa. Ashe Ummi ta san komai nawa. Gashi wani mutum ya tare ni a kasuwa wai shine bokansu. Da ban yarda ba har sai da ya miƙo mini pants ɗin Harira da gajeren wando na. Tare kukan da ya kuma zuwar mini na ta hanyar toshe bakina. Ina zuwa, Daɗi ya ce tare da ficewa a mota. Ina zuwa, Daɗi ya ce tare da ficewa a motar. Bai jima da shiga gidan ba na gansa hannunsa riƙe da na Umma. Yana zuwa waje ya sake ta ya janyo Ummi tana kuka tana ɗingishi. Ya ce wa mai gadi ya kulle gidan, in har ba shine ya dawo ya ce a buɗe ba, kar a kuskura a ƙara buɗewa. Daga nan muka wuce gidan mom. Tambayar da nake shine ina ya Mubin? Tun kafin mu kai ga shiga gidan nace, "Abba, idan ya mutu ne bai kamata ku dinga ɓoye min ba." Abba ya riƙe hannuna muka karasa cike da sallama muka shiga. Muka samu Mom zaune ita da Ruhaima tana yi mata shagwaba. Tana ganin mu ta riƙe baki tana cewa, "Satar fita ta kai ko Ilham?" Sun koyar da kaina na shige ciki. A nan Abba ya bar ni ya koma can gidan namu da iya ɗaki na ne ya ƙone banda na ya Mubin. Abin ya ba wa kowa mamaki. Washe gari muka shirya zuwa gidan Momi.
Bayan mun yi breakfast muka fice ta ƙofar baya ba tare da bam ta sani ba. Kamar jiya da na hau motar haya, haka yau ma bakin titi muka je. Bayan mun isa gidan muka yi knocking, aka buɗe mana gate muka shiga. Kai tsaye babban falon muka wuce. Muna shiga muka samu babu kowa. Mun yi sallama ya kai sau uku amma shiru. Ibrahim muka gani ya fito daga ɗakin da nake a da. Da sauri na karasa gurin sa, kana ce, "Ina ya Mubin?" Cikin sanyin murya ya ce, "Ashe abin da ya faru kenan har na je gidan naku. Allah ya mayar da alkhairi." Raina a ɓace na ce, "Kai ma zaka ɓoye min kenan? Ashe Allah ya yi masa rasuwa shine kake sanar mini?" Ibrahim ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, yana lafiya, bacci yake sosai." Zuciyata ke bugawa da ƙarfin gaske, ga wani ciwon da ciki na yake. Da durƙushe a gurin ina kuka mai tsuma zuciya. Yaushe zan sami dawwammamen jin daɗi a rayuwata? Yaushe zan samu gata haɗi da kwanciyar hankali? Tunda na fara girma bana wata ɗaya cikin farin ciki. Da ƙarshe maganar ina riƙe wuyar rigar Ibrahim ina kuka ina ce masa, "Ina kuka kai min shi?" Hayaniyar da su Momi suka jiyo ne ya ja hankalinsu. Ita da Kakus jiki a sanyaye suka fito suka same mu. Da ƙyar aka fuske hannuna a wuyar rigar Ibrahim. Momi ta riƙe hannuna muka shiga bedroom ɗinta. Kwance na same shi idon shi biyu sai zabura yake lokaci zuwa lokaci, da alamu ma bai san waye a kansa ba. Kuka na kuma fashewa da shi ina cewa, "Shi ne kuka ki sanar mini ko?" Na durƙusa a ƙasa ina kuka. Ɗan wani Momi tai Kakus da ta shigo yin ce, "Haba Ilham, shi bai ma san ma me kike yi ba, ki haƙuri, addu'a yake buƙata. Mun je asibiti kwanan mu 3 suka sallamo mu, sun ce wai ciwon na gida ne." Share hawayen fuska ta ne kana ce, "Akwai wata addu'a da wani malami ya bashi, akwai ta a jakata, bari in ɗauko." Har zan fita Kakus ta ce in zauna bari ta ɗauko. Kawo min jakar ta na ɗauka. Na ɗauki takardar na fara karanta masa. Dole na kwana a gidan. Da daddare kuwa sai dai bacci barawo. Ko da ya ɗauke ni ina farkawa nake ci gaba da tofa masa addu'o'i. Washe gari bayan sati da faruwar abin, dama Daddy baya gari. A ranar da ya dawo aka sanar masa da komai. Cikin rashin jin daɗin lamarin ya wuce gidanmu. Yana zuwa ya ga abubuwan da suka faru, ya sha mamaki sosai, musamman ma da ya ga kujeru sun ƙone amma TV da silin bai ƙone ba, ga kayayyaki da suka fashe, wutar da kamar sa ta ake jifa jifa. Bayan Daddy ya dawo gida ya samu yaran bin na kwance a falo akan kafet ana yi masa fifita bayan iskar AC da ke busawa. Durƙushewa a gurin Daddy kafin ya ce, "Hajiya, me ke faruwa a cikin ku? Babu wanda ya sanar da ni." Kakus da ke zaune a kujerar da ke kallon ta Momi ta ce, "Mun yi tunanin ko kana tsakiyar aiki ne, shi yasa kar mu tayar maka da hankali." Daddy ya tsaki kana ya ce, "Lafiyar Mubin tafi komai nawa, amma me asalin abin da ke damun sa?" Momi da sai yanzu ta yi magana ta ce, "An dai yi gyaran gocewar kashi, yanzu kuma baki ne babu, ga suma da yake yawan yi. A asibiti sun ce ba aikin su ba ne, mu yi na Hausa." Daddy ya ja gauran numfashi kana ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa wannan jarabawar karta taba imanin mu." Ya share yar ƙwallo da ta zubo masa kana ya kawar da kai gefe, sai kuma ya juyo yana karewa ya bin kallo. Na zamo bani da wani aiki banda yi wa yayan bin addu'a, ko da abinci bana ci akan lokaci. Duk da asibiti da Abba ya kai ni sun ce ina da ciki har na wata 2. Duk da halin da nake ciki bai hana ni farin ciki ba, amma ban yi wani mai sosai ba saboda bana cikin hayyacina. Kusan kwana nake yi sallah, idan bacci ya zo in yi shi akan darduma. Gari na wayewa ina yin sallah, zan ci gaba da yi masa addu'a. Kwana na 5 da zuwa jikin yaya ya fara sauƙi. Ganin haka Daddy ya janye maganar zuwa Saudiya neman magani, dan a halin da ake ciki yanzu ko suman ma baya yi. Amma maganar ce dai har yanzu shiru, yana iya kallon kowa. Washe garin ranar Talata, Momi da tursasa ni in yin wanka dole, wanda rabona da yin sa na kai sati. Ko da ne wanka ban shafa mai ba, na tsara doguwar riga na fito. Ina shigowa ɗaki da na da wanda aka dawo da shi jiya, wanda aka dawo da shi, na zauna gefensa tare da kamo hannunsa. Buɗe idon sai kamar zai yi magana. "Ya Mubin," na faɗa cikin sanyin murya. Har yanzu kallo na yake, ko motsi bakinsa baya yi. Kuka na fashe da shi ina surutai ina cewa, "Kun gani ko? Kila ma mutuwa yayi mu bamu sani ba." Ashe Momi na tsaye, ita ma kukan take, wai dan kar in gane ta kawar da kanta gefe. Tashi ne na kamo hannun Momi nace, "Ki zo ki taba shi, baya cewa komai fa." Juyar da kai Momi ta share hawaye kafin ta ce, "Ilham yana da rai, maganar shi har yanzu Allah bai nufe shi ba." Ban sanar wasu Momi komai akan hatsarin su da gobara ba, saboda a iya halin da suke ciki ma za su gane duniya makaranta ce. Yayin da lokuta suke tafiya, kwanaki suke shuɗewa, cikin ikon Ubangiji yau har ya kai wata ɗaya da kwanciya ciwo. Gashi har yanzu babu magana, sai dai abu ɗaya da ya ragu shine yana iya motsa hannunsa duka biyu. Ciki na kuwa ya daɗa girma sosai tunda abin ya faru. Kakus ta kwaso kayanta ta dawo gidan Momi, ni kuma sai wasu kayan aka siya mini, don babu wanda hankalinsa ya kwanta da shiga gidan namu. Yau ta kama Juma'a, kamar kullum bayan na gama yi masa addu'ar na ɗauki Kur'ani na fara karatu. Sai da na kai izu 2 sannan ne da kabbara tare da zuwa daidai saitin kunnensa ne masa kabbarar. Wasu siraran hawaye ne suka zubo masa a idanun.
Suka zubo masa a idonsa na dama. Ya ɗago hannunsa na daman ya shafi fuskata, sai na ga yayi murmushi. Jikina na rawa zan miƙe, ya riƙo ni na koma na zauna. Motsi bakinsa ya fara yi alamun yana son yin magana. Na kuma zuwa daidai saitin kunnensa ne kabbara haɗi da kiran sunan Allah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar da ta fara fitowa daga bakin ya Mubin kenan. Ya riƙe ni ya hana ni fita. Ni kuma ga tsantsar farin ciki ya mamaye zuciyata. Duk da bayan hakan ban ji wata kalma a bakinsa ba, na kasa adana farin ciki na. Na ƙara kwala kira ce, "Momi, Mubin ya Mubin ya fara magana, ki taho da sauri." Momi na daga kicin ta fito da gudu har tana bari tayo ɗakin da muke. Tana shigowa ya sakar mata murmushi. Hawaye momi ta fara kana ta ce, "Mubin, ashe da rabon za mu ƙara magana da kai." Ya Mubin ya miƙa wa momi hannu, bakinsa na motsi. Addu'ar da na saba karanta masa na ci gaba kamar wanda aka matse ko in ce aka saka wa sabon ƙarfi ya sauko daga kan katifar da yake kwance ya ce, "Momi, abin kamar a mafarki." Farin cikin mu ya ki boyuwa sai kuka da muke yi. Kakus da ke falo a zaune ta jiyo surutun mu, ta taho da sauri. Tana zuwa ta ga yawan bin a tsaye, hannunsa a na momi. Da sauri ta karasa ta ce, "Mubinu, Mubinu, ashe za mu gana." Murmushi kawai yi mata. Momi ta riko hannunsa muka dawo falo dukkan mu. Ga mamakin mu sai muka ji ya ce a kira Ibrahim. "Ilham, je ki ɗauko min waya ta." Da sauri na je bedroom ɗin momi na ɗauko waya na kawo mata. Da nan namba Ibrahim tai yana ɗagawa ta ce ga Mubin yana son su yi magana. Cikin farin ciki Ibrahim ya ce, "Ga nan zuwa momi, ai ba a guri mai nisa nake ba." Ba a jima ba sai gashi da uban gudu ya ƙaraso falon. Yana zuwa kai tsaye gurin Yawan Bin ya wuce yana dariyar farin ciki. Yawan Bin ya mika masa hannu a hankali ya ce, "Ina Ummi?" Kowa sai da ya yi mamaki tambayar Ummi. Momi da Kakus ba su san ko wace ce Ummi ba, da haka suka fara tambayar Ibrahim. Ibrahim ya koma kan kujera wani sita kafin ya fara magana kamar haka: Shekaru da 5 da suka wuce, Mubin ya yi budurwa mai suna Ummi. Sanadin haɗuwarsu kuwa shine akwai wata rana da muka shirya zuwa gidan zu. Muna kan hanyar tafiya muka haɗu da ita a bakin titi. Ta nemi alfarmar mu rage mata hanya tunda suka yi ido biyu da Mubin ya ce yana son ta. Tare da ita muka kuce gidan zu, soyayya ta shiga tsakaninsu mai tsafta. Lokacin da Mubin ya ce zai turo iyayensa, ta ce bata shirya aure ba. Ta nuna masa kuɗi kawai take buƙata. Ashe ma karuwa ce, mu ba mu sani ba. Ba ta da uba, mahaifiyarta mai suna Harira a yawon duniya ta cikinta. Tun bayan hakan Mubin ya shafe babin labarinta a zuciyarsa. Ya mance da wata Ummi, ya daina kula kowace mace. Sai gashi abban Ilham ya auri mahaifiyarta. A halin da ake ciki yanzu ma a bakin bola na gansu, ina hanyar tahowa tana ta surutai tana tsince tsincen datti. Ita kuma Ummin tana zaune a gefe, kabar ta daure da tsumma, tana tafiya tana dingishi, amma ina tunanin ba ta magana ma dan kamar ta kurmunce. Ya ƙara maganar yana share hawayen shi. Ni ma share hawaye na ne kafin na ce, dama haka alhaki yake yawo akan dan adam. Dama haka alhaki yake yawo akan dan adam. Shi yasa duk abin da zaka aikata, ka aikata alkhairi komi kankantarsa. Wato Allah mai hikima. Abba ya sake ta ta haukace, shi kuma yawan bin ta sa shi ciwon rashin magana. Ayar Qur'ani ta warkar da shi. Na ƙarashe maganar ina tafi. Momi ta sha mamaki sosai akan wannan labarin da ta ji. Kakus da har yanzu kuka take, ta kasa control ɗin kanta. Ta share hawayenta da gefen zani kafin ta ce, shi yasa zurfafa bincike na da amfani. An yi bincike amma ba sosai ba. Gaskiya yau na tabbatar da uwa ta gari ita ke haihuwar dan ƙwarai. Zancen warkewar yawon bin ya zagaye dangi kama daga na Kano har na ƙasar waje. Tunda ya warke kullum da safe muke karatun Alkur'ani, babu ranar da ba za mu yi ba. Ranar Lahadi da asuba bayan an fito sallah, kai tsaye ɗakin ya wuto a maimakon ya je ya gaishe da momi. Yana shigowa ya zauna a gefe na, kasancewar ina kan gado ne a zaune. "Ilham." "Na'am taya." "Na'am yaya." Na amsa muryata a sanye. Da me zan saka miki? Ko me kike yi min lokacin da ba ni da lafiya ina kallo? Ko me kike yi ina la'akari da ke? Shin me kike so wanda in har ne miki zai faranta miki? Ya Mubin yana faɗa ya janyo ni jikinsa. Ni dai fata na Allah ya ƙara maka dawwammamiyar lafiya shikenan. Murmushi ya wanda hakan ya fito da ainihin ramar da ya sosai, gashi ya daɗa fari. Zuwa ƙarfe 1:40 an yi azahar. Momi da sauran dangi sun zo, an sha hira da fatan alkhairi. Zuwa dare sai da na yi wanka na kwanta a gajiye. Zuwa dare yaya ya ce, "Salamu alaikum." Jikina kamar an yi min duka. Ƙarfe 1 na dare gani nake kamar yanzu na kwanta. Shi ko buƙatar sa ta buƙatar sa ta buƙatar tasa ta tashi. Ta yawan jikinsa ya tare da samun hular kaina wanda rabuwa da kitso na kai wata 2 saboda bana cikin kwanciyar hankali. A hankali yake shafawa yana huda min kunne. Dole na zage gurin ganin na faranta masa. Hannuna na kai kan sumar kansa da ta kuma taruwa bata samu aski ba, amma kamshi take kasancewar kullum sai an yi masa wanka. Tura hannuna nai.
Ina sosawa a hankali kamar mai neman wani abu. Mun yi missing ɗin junanmu sosai, ni ma sai yanzu nake jin hakan a jikina. Shafo cikina da ya fara tudu ya ci gaba da shafawa a hankali. Muryata irin ta mai raɗa ya ce, "Beauty, bebin mu fa ya fara girma, gashi muna cikin wani irin hali, ba mu samu kin je asibiti an duba mana ba. Ana ta baban baby, wa yake ta baban baby? Ya ana ta baban baby, wa yake ta baby?" Ya Mubin ya rufe min baki da nasa yana cewa, "Allah ya bani lafiya, Allah ya bani lafiya, ni kam ina ta baban baby sosai ita da bebinta. An jima za mu je asibiti, ki shirya." Yana maganar yana mammatsa breast ina da su muka ƙara girma da laushi. Murya kamar ta mai jin bacci ya ce, "Sun yi girma fa, me kika ba su? Ko dama suna jira na ne?" A kunyace na ce, "Ya yi kewarka kawai, sun yi kewarka kawai." Washe gari Abba ya zo yi wa Daddy da ya dawo jiya da daddare barka da zuwa. A nan yake sanar masa rabuwarsa da Umma. Daddy ya ce Allah ya da shirya su. Ranar Alhamis muka wuce asibiti, aka yi min awo, aka bani magani, kana suka ce twins zan haifa. Ya bin ya mayar da ni kamar jinjira, komai nake so zai tashi ya yi mini. Momi har ce masa take ba shi da kunya. After 7 months ciki na yayi girma na ban mamaki, kuma yi min ake kama daga ruwan wanka, abinci a gidan momi. Bana komai, haka ma kakus suka dinga ririta ni. Gani bana iya tafiya sosai. Ranar wata Asabar bayan mun gama breakfast na tashi da tsananin ciwon mara haɗe da ciwon baya. Momi ta shiga ɗibo kayan baby, kakus kuma ta ɗauko min hijabi. Suna dawowa suka gani a durƙushe. Momi ta ce, "Tashi mu wuce asibiti." Da ƙyar na ce, "Momi, ki riƙe kwankwas, ki riƙe ni." Kwankwas ilahi marata. Momi da bata lura da abin da ya faru ba tana kallon kanta ta ce, "Ai haihuwar ta zo hajiya, yi wa direba kana sai waje." Momi ta kira ya Mubin ta ce za mu wuce asibiti. Kasancewar baya gida, momi na riƙe da ni, ni kuma na riƙe kujera ina durƙushewa kan leda. Na saki wani uban nishi wanda sai da hawaye ya zubo mini. Jikin momi na rawa ta ciro baby yana tsala ihu. Kakus na jin kuka ta taho da gudu tana cewa, "Barka, barka." Ikon Allah, sai gashi na kuma nishi ɗaya ya faɗo. Daga baya kuma sai azabar ciwon ciki, gashi mahaifa ta ki fitowa. An yi, an yi taki. Cikin asma momi ta kira wata nurse, tana zuwa cikin hukuncin Ubangiji abu ya faɗo. Gida ya ɗau kuɗa, kiran waya ko ina ta ina, masu gadi har sun sanarwa da su Daddy da ya Mubin. Momi sai da ta kukan farin ciki, kasancewar ba ta da wuyar kuka. Tashi ɗaya gida ya fara cika da mutane. An gyara mu ni da babies, mace da namiji. Namijin ne ya fara fitowa, aka ɗaura masa shaida, sai macen ta biyo baya. Ya Mubin na dawowa ɗakin momi ya zarce ya same mu zaune ina kan gado. Kakus na ganin sa ta haucewa, "Angon karni, an yi 'ya'ya." Kunya ce ta kama shi, ya fice ya tafi ɗakinsa. Yana shiga ya haurawa yana tsalle kamar ƙaramin yaro. Washe gari ma mutane na ta shigowa, yan uwan momi da su Abba da abokan Daddy da abokan yamun bin suna ta zuwa. Tun kafin suna na fara samun gudunmuwa ta bangarori da dama. Allah sarki Basma, ba ta yi fushi da ni ba tunda ta ji labarin haihuwa ta. Kullum kullum sai ta zo, da in ta zo sai da daddare take tafiya. Mamanta ma ta zo, mun sha hira. Ranar suna yara suka ci sunan Bashir, wato sunan yayan Daddy, baban Suruki, muna kiransa da Arif. Ita kuma mace mai kama da ni aka sanya mata sunan Saudat, wato sunan momi, muna kiranta da Kairat. A ranar account ɗina ya cika da kuɗi dan na samu kuɗi tun kafin suna masu yawa. Ranar suna kuwa abun ba a magana, musamman aka kawo mai raino mai raino take kula da mu. Bayan kakus da ke yi mana hidima, kafin mu yi 40 muka yi kiba sosai, ni da su Arif da Kairat, da ga dariya kamar su suka sa wa kansu. A ranar da muka cika kwana 60, Daddy ya ba mu sabon gidansa da ke Kumbotso. Gida ne haɗaɗɗe wanda ya ninka wancan girma da kayan alatin rayuwa. Bayan an kwaso raguwar kayan da muke so, wanda ba ma so aka kyauta da su, wancan gidan kuma aka ci gaba da gyaran shi. Mun ci gaba da rayuwa mai cike da amana da farin ciki da adalci. Mun koma sabon gida da sati 2 aka saka wa Ibrahim rana sati 3 da yarinyar kanwar mom ɗinsa mai suna Hafsat. Kasancewar an sa bikin nan kusa yasa ko da yaushe a cikin shirye-shirye muke, babu kama kafar yaro. Dan ya bin ya sa in je in dinga haɗo kayan akwati, kasancewar shi ya ɗau nauyin yi. Wai Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya. Allah ya kawo mu ranar bikin Ibrahim. Ni da Suruki da twins muka yi anko na shadda pink color, ta sha aiki. Ko ina muka wuce sai an kalle mu. Ranar Talata aka yi kamu. Ya bin ya hana ni zuwa, wai a dole yana kishi na, bai bar ni na fita ba har sai ranar ɗaurin auren, wato ranar Asabar. Mun sha shagalin biki da ranar su twins a gidan su momi na bar su. Sai dare na dawo ina ɗaukar su muka wuce gida. Washe gari Lahadi da rana ƙarfe 4:11 Abba ya zo gidanmu yi mana Allah ya sanya alkhairi. Sosai na ji daɗi dan tunda muka dawo bai zo ba. Bayan mun gaisa mun ɗan yi hira kaɗan, yake tambaya ta wace irin sana'a nake son farawa. Murmushi ne kana nace, "Abba, Ayyan bin ya ce zai bani jari, amma ni nace aiki zaɓa ko Abba ya faɗa cikin bada umarni. Abba, dama humra da collector da room freshener nake son in dinga siyarwa, mai sai sabulun gyaran jiki shikenan. Ga mamaki na sai na ji Abba ya ce, 100,000 yayi miki? Duk da ko da yaushe bana cikin rashin kuɗi, saboda duk ƙarshen wata yaya yana bani kuɗaɗe masu kauri, hakan yasa nake tara sa akan tsina. Tsalanai na runguma Abba ina cewa, "Abba, wallahi ina da kuɗi." Abba ya kimtsa fuska, kana ya ce, "Ai kyauta ta ce ni da ke, to Ubangiji ya ƙara girma." Na ce ina yi wa Abba godiya. Sai da na yi masa girki marar wuya muka ci tare, sannan ya wuce. Na raka shi har gurin motar shi. Zuwa dare ya bin na dawowa, na sanar masa da kyautar da Abba ya mini, dan har na ji kuɗin sun shigo. Faɗa ya fara yi min akan me yasa zan karɓar masa kuɗi. Da na yi masa bayani ya shiru. Ranar Litinin muka shirya zuwa gidan Ibrahim, mu bi da yayan bin. Mun yi anko na boyel mai ruwan ƙasa, su twins ma na sa musu kaya iri ɗaya. Yayan bin ya ɗauki Arif, ni kuma na ɗauki Khairat. Muna zuwa parking space na tuna ai ban sa turare ba. Juyawa ne kafin in fara tafiya na ce yayan bin ya riko min hannu, kana ya ce, "Ina zuwa?" "Zan sa turare." Dake baki yana dariya yana cewa, "Allah ne ya taimake ki da biki sa ba. Waya zo mu tafi." Muka shiga mota sai gidan su Ibrahim. Da isar mu, bayan yayan bin yayi fakin, muka karasa cike da sallama muka shiga. Hafsat na ganin mu ta washe baki ta karɓa Arif yana mata dariya. Bayan mun zauna sai ga Ibrahim ya shigo. Sai da aka cika mana gaban mu da kayan ciye-ciye, mun sha hira sosai. Daga ƙarshe muka yi musu sallama muka wuce gidan su Basma. Muna zuwa muka same ta da katon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Bayan mun gasa da zaman mu ba mu jima ba muka yi mata sallama, yayan bin ya bata 10,000. Muka dawo gida a gajewa. Shegari bayan an yi sallar asuba muna idarwa, bayan mun yi wanka mun shirya, da yi wasu twins sun wanka, muka shiga kicin muka haɗa breakfast. Yaya na soya kwai, ni ina dafa Indomie. Kusan kullum tare muke girki. Bayan mun gama na ajiye plate din a gefe, kasancewar akan kafet muka zauna. Janyo jikinsa ya kana ya ce, "Yau fa za mu je koyan mota, kin shirya?" Da murna ta ce, "Eh wallahi." Ko da muka fito sai da muka biya gidan na ajiye su kai da sannan muka wuce gurin da za a dinga koya mota. Cikin hukuncin Ubangiji ban wani daɗe ba na iya mota. After 2 years abubuwa da dama sun faru. Yayan bin ya buɗe min shagon sayar da turaruka wanda nake haɗawa da kaina in buga sticker. Gashi a koda yaushe a cikin ƙaunar junanmu muke. Hafsat kuwa har ta haihu yar ta mace, aka sa mata sunan Kakus Hama. Amma Abba kuma ƙauye ya je ya auro wata bazawara a danginmu. Zama muke ni da ita cikin mutunci don ta riƙe ni kamar yarta ta cikinta. Arif da Kairat kuwa sun yi girma tafiya ko ina, amma har ma an sa su makaranta. Nakan je wata rana in ɗauko su. Momi ce ta yaye Kairat, Kakus kuma ta yaye Arif. Familin mu ya cika da zumunci haɗi da farin ciki mai ɗimbin yawa. To alhamdulillahi masu sauraro, a nan duka duka muka kawo ƙarshen wannan labari namu na Guntun Goro na shahararriyar marubuciyar na Mom Islam, wanda ni Hajara na jagoranci karanto muku shi tun daga farko har zuwa ƙarshe. Abinda marubuciya ta rubuta daidai ni kuma na karanto muku, Allah Ubangiji ya sa mu aiki da shi. Wanda marubuciya ta rubuta aka sai haka wani kuma na karanto, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗayan mu.